Malam, lafiya za ka shiga mana gida?
Lafiya ƙalau, baka gane ni ba?
Ban gane ka ba.
Sunana Bello.
Bello? Bello, yanzu kai ne haka? Tun shekara 15 da aka yanke ma hukuncin nan, ai ban taɓa tunanin cewa za mu.
Wannan dalilin ya sa tun da na fito na ga ba inda ya kamata a ce na zo sai gidana.
Gidanka? Gidanka da dai, amma ba yanzu ba aiko?
Na sani, amma ina ita mai gida?
Eh, mai gidan dai ta tattara ina ta ina ta ta koma Abuja.
Yanzu suwaye a cikin gidan?
Ni mutanen da suke gidan nan gaskiya ban san su ba. Tun da hukuma dai suka karɓi gidan nan aka sa ni aiki a nan gurin. Yanzu ban san su waye a cikin gidan.
Na wa kaina, na cuci kaina. Ni na sai filin nan. Ikon Allah. Ni na fara ɗaukan diga na caka a ƙasa lokacin da za a fara saka block a foundation ɗin gidan nan. Amma Allah ya ba zan mora ba. Na wa kaina, na cuci rayuwata.
Haba special, wani irin kallo ne wannan kamar zaka ci?
Ai inda da hali da cinye ki zan yi wallahi.
To wata sabuwa, zan ga yadda mutum yake cinye mutum.
Kina nufin baki taba gani ba? To za ki fara gani a kaina. Zara, inda kin san yadda ainihin son ke ki yawo a cikin ɓargo jijiyoyi na, wallahi kuɗi zunzurutun sa a ɗauka a baki a ciki kula wani zaki ce a'a, ni ɗin dai ni ne naki, saboda kin sa an ce matan mutum kamarinsa.
Haba special, in banda abin kan har kana ga akwai wanda ya cancantanta kamar ka kula?
Haka kike faɗa har da kira na special, amma a nan nan na ganki da wani kina mai dariya kina murmushi. Abin da ya fi cimar rai har fito mai da haƙwaran nan naki farare kike yana gani.
Kwantar da hankalinka. Wanda jiya ka mu tare da shi ba kowa ba ne illa Amir, kuma Amir dan uwana ne ba saurayina ba ne.
Amma dai akwai aure tsakaninki da shi ko?
Haba special, kar so kuma ya da zama zargi mana.
Haka ne, ina son ki, amma ba zai yiwu in yarda da wannan ha'inci ba, dan ba za a ha'ince ni a biye da wani dan uwa ba ne ko wane ne. Ni abin da nake so ki sani shine ba na son mu'amalar ki da shi.
Haba special, wa'innan kalaman ba su za su sa in san kana sona ba, na san tuntuni kana sona, na kowa sanin haka.
Haka ne, ina son ki, amma ba zai yiwu in yarda da wannan ha'inci ba, dan ba za a ha'ince ni a biye da wani dan uwa ba ne ko wane ne. Ni abin da nake so ki sani shine ba na son mu'amalar ki da shi.
Ni kuwa ina son in haɗa ka da Amir abokantaka.
Wa ni? Ai idan kika ga kare yana shinshina abu a ranar ɗauka yake so, ni dai ba za a yi haka da ni ba.
Allah, Amir mutumin kirki ne kuma ya san darajar 'yan adam.
A wajen keke mutumin kirki, amma a wajena ba mutumin kirki ba ne, saboda duk wanda ya ce zai raba ni da ke ko kuma zai shigo gona ta akan wannan abu ne, to fito na fito zan yi da shi. Dan ban ki mu je tsakiyar Sambisa, ya ja gefe in ja gefe, mu ga wanda ya fi ƙarfin wani.
Ni dai sai na haɗa ka da special.
Ni dai ban yarda ba special.
Kai dai abun magana baya ma kaɗan.
Amin wa alaikum salam.
Ko zan iya zama?
Bismillah, ga waje.
Ya na kaman aminin na bai gane ni ba.
Aminin ka? Ni kake kira aminin ka? Ina ka sani har na zama aminin ka?
Ko ta ina ana iya zama abokai idan fuskantar ta zo ɗaya.
Idan babu fa?
Gaskiya ka cika barkwanci da yawa.
To ba wannan ba. Ina fatan dai ka san Zara.
Kana tambaya na hanta da jinin jikina ke. Ta yaya za ka zo ka same ni ka ankarwa na tambayar cewa wace ce Zara?
Barka sani haka ne, don ba a raba hanta da jini. Abin da ya kawo ni kenan, Zara ne ta turo ni domin tattaunawa da rabar ranta.
To, babu damuwa, zan iya baka lokaci mu gana, amma ina so in tambaye ka.
To ina jin ka.
Idan aka baka dama aka ce ka auri Zara, za ka iya auren ta?
Wata sabuwa. Dama abin da ya sa ka gayyace ni kenan.
Abin da nake so ka sani, akwai wani abu guda ɗaya wanda wata ba ka sani. Cewa yadda ka gani hakan nan, ba kowace mace za ka gani a kusa da ni ko kuma ina mu'amala da ita ka ce wai ni zan kasance da ita ba, wallahi ba zai yiwu ba.
Wannan ba hujja ba ce. Malam, ka saki ranka ka gaya min abin da yake zuciyarka.
Abin da nake so in gaya maka shine cewa ko ita Zaran da ka gani, idan ka kalle ni, ka kalli levels ɗina, ka kalle ta, ka san ba tsara ta ba ce.
Wannan zancen ka ne, amma ai ban da
Haka ne, amma ka ga dai ita Zaran nan ba wani dole ba ne ka ji wai in ce dole ta dace da ni in kasance da ita. Ka fahimta ai.
Wannan maganganun sun ishe ka haka. Bai kamata ka ajiye ni kana gaya min irin wannan maganganun ba. Ka gaya min abin da yake da muhimmanci.
Na ga maganganuna kamar suna maka kaushi ko? To abin da nake so ka sani guda ɗaya ne. Wallahi, tallahi ko da wasa Zara ta samu labarin wannan abu, Allah sai na illata ta. Ta hanyar nan ka biyo, za ka iya wucewa ka tafi.
Wannan shine labarin abin da ya faru tsakanina da Bello.
Ai ni tuntuni na san yaron nan ba mutumin kirki ba ne wallahi.
Ai tun da na gani, buni buni ya ce komai. Nake zargin baya son Zara, kawai kuɗinta yake so.
Ni kuma na alƙawari zan yi maganin shi in Allah ya so.
Taɓin jan Amir, Amir kenan. Ta za ka tunkari Zara da wannan magana? Shi ma ka san ba za ta yarda ba.
Haka ne, ni kaina abin da yake bani mamaki, na tabbatar da cewa Zara ta yi nisa akan soyayyar da take ma Bello. Wannan kuma shine babban matsala.
Ai kuwa Bello ya yi matuƙar tasiri a zuciyar Zara. Abu ne mai matuƙar wuya ta aminta da mu.
To, abin da yake faruwa shine labarin da ke tsakanina da Zara shi Zara da kuke gani, na ɗauke ta tamkar ƙanwata ce, uwa ɗaya uban mu ɗaya. Sannan ni muna tare da Zara ne tun lokacin da take yar yarinya, kuma iyayenta suna raye.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To amma kai kaɗai za ka je?
Tare da ku za mu je.
Ai kai kaɗai ya kamata ka je, don kai ne malamin ta. Don ba ta ganin kowa da gashin ido.
Ai kuwa gaskiyarki. Wa zai gangancin kai ma Zara maganar Bello? Bellon da ya fi maranta muhimmanci a gurinta?
Ni abin da yake bani mamaki, wai me yasa gaba ɗaya Zara duk take tsorata ku ne?
Amir kenan. Baka san Zara ba ne. Dan kai tana raga maka ko? To wallahi mu ba ta raga mana.
Haka ne. To kada ku damu, da ni da ku gaba ɗayan mu za mu je.
To Allah ya kai mu.
Amin.
Zara, ya na ga kina ta zirga-zirga ke ɗaya, lafiya?
Wallahi Special, Amir ne yanzu ya zo zai ɓata min rai a kan.
Ya ɓata miki rai, me ya faru?
Ce min yayi kai ba ka so na, kawai abin da mahaifina ya mutu ya bari shi ne kake so. Sannan kuma ma ya ƙara ce min bana cikin irin choice ɗin da kake so na 'yan mata, kawai kai dai kawai kuɗin kake so.
Amir ɗin da ya zo ya same ni muka gaisa cikin mutunci, muka rabu cikin mutunci, da yake munafiki ne shine zai zo ya gaya miki wai dukiyar mahaifinki nake so? To shikenan, kira min shi, ina son yi magana da shi.
A'a, dakata Special. Ai ba sai ka ɗaga a hankalinka ba, me abin ɗaga hankali a nan? Ka riga ka san ka fi Amir a wajena.
Sai ka damu kanka ba. Sanin kanka ne Amir, ni da shi da banza duk ɗaya ne a wajena. Ka fi kowa sani ina son ka. Ko? Ya kake dariya?
To ya ba zan yi dariya ba, wannan yabo da kike haka har kina cewa Amir banza wofi. Har na ji ƙarfi ai.
Ai ba za ka san ina son ka ba sai in abu ya faru da kai. Ka fi kowa sani duk wanda ya zo zai shiga tsakanina da kai zan iya halakar da shi dai ko?
Ba ma sai ta kai da ajali ba, yanzu kai ni dai ɗan sha ruwa saboda na biyo rana. A'a, icen za mu je zai fa sanyi ai.
To shi kenan.
Me yasa jin na ga kin wani ɗaga hankalin ki ne kin fi kin canza haka? To shi kenan, in dai akan abin da ya faru ne, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ni na yi nadaman abin da ya faru kuma na yi alƙawarin insha Allah ba zai sake faruwa.
Shi kenan tun da ka gane kuskuren ka Allah ya yafe maka. Amma da sharaɗi.
Menene sharaɗin?
Ka dai fi kowa sanin duk duniyan nan ban da wanda nake so kamar Bello. Kuma shi yanzu Bello a halin da ake ciki ya riga ya faɗa min har dai in ban rabu da kai ba gaskiya sai dai in nemi wani ba shi. Kuma kaga ba zan iya rabuwa da shi ba.
A ƙwarai da gaske.
To don haka ina son ka ba shi haƙuri. Yawwa, ga ma Bello ya ƙaraso.
Kai haƙuri.
Kaman fa bai ma ji me kake faɗa ba fa.
Oga, kai haƙuri. In dai abin da ya faru ne ya wuce. Kuma ba zan ƙara maimaita ba.
Wallahi na ji daɗi Amir. Haba special. Tun da ya riga ya gane kuskuren shi to ka yafe mishi mana.
Na ji, na yadda zan yi haƙuri amma ka kiyaye gaba. To me kake jira ne? Ya kamata ka wuce ai ko? Wuce mana.
To tun da baya son ganin ka, tafi mu tafi.
Kin gani? Abin da kuma shiga mota mu.
Gaskiya Amir ka ba mu kunya. Yanzu wannan banzan Bellon zaka je kana ba haƙuri har yana ma kallon banza?
To, ya za a yi? Kamawa take a ɗaura alƙali.
Ni da ba wannan banzan haƙuri ba.
To, me duniya?
A'a, mu dai da baka ba shi haƙuri ba duk abin da za su yi su yi.
Bayan da zan yi, dole ne na ba shi haƙuri. Saboda ita Zara kun san amana ce a gare ni. A gaban ku mahaifinta ya bani amana ta lokacin da zai yi tafiya Turai. Ya bani sharaɗin cewa lalle lalle na kula da ita na kare mutuncinta. Saboda haka bani da yadda zan yi yanzu. Dole sai dai na haƙura na bari sai ya dawo, in ya so sai na mayar masa da amanarsa. Kin gani sai na koma gefe na sa ido.
To gaskiya amma haka ne Amir, ka yi amana, ka riƙe amana, da wani ne ma da tuntuni ya rabu da ita.
Ni wallahi na manta ma an yi wannan amanan a gabana.
Ni ya kai malamin kenan, kuma tana jin maganar shi yasa ya yarda da kai. Amma ni shawarar da zan baka shine ka kira shi a waya kawai ka mai da ita.
Haka ne. Ka kira shi a waya kawai ka gaya masa ka haɗu da wani saurayi yana yaudarar ta a makaranta.
Wannan tunaninku ne na mata, amma ni ba zan yi abin da ku kuke tunani ba. Kuma kun san. Hello? Amma alaikum salam. Eh shi ne.
Munafiki. Algungumi. Ka san da wa kake magana? To ni ne ajalinka.
Yau kuma wa'annan?
Ba zai wuce su Bello ba ne.
Wannan zato zunubi ne, kuma Annabi ya hana, ko da zai kasance gaskiya.
Zai iya wallahi. Wani layi kake amfani da shi?
Da MTN ne kuma da Zain.
Ai ta zo cikin sauƙi. Ka san cewa yanzu duk wanda ya ci mutuncinka za ka iya kai musu nambansa, za su je su kamo maka shi, su kamo maka shi har cikin gidanka?
Ka san yanzu an ci gaba, komai ya dawo computerized.
Gani.
Gashi.
To ai ba namba.
Babu namba.
Gashi.
To yanzu idan babu namba ba za a iya ganowa ba?
Kai, wallahi ban sani ba, sai dai zan tambayan ma.
Dan girman Allah ki tambaya, sannan ki gaggawa sanar da ni idan kika gane haka.
Shikenan, ba damuwa, zan tambaya insha Allah.
Ita me yasa na tara ku a nan wajen? Ba ku sani ba ko? To, already daman kai na baka number ta. Ina son ku kira ta a waya. Idan kuka kira ta a waya, ku gaya mata cewa kun sace ni. Sai ta kawo naira miliyan 30, idan ba haka ba za ku kashe ni. Ka gargaɗe ta da cewa kar ta yadda ta kira 'yan sanda. Kuma ka gaya mata inda muke. Ka fahimta? Dukanku idan an gama kowa yana da shiyarsa, idan Allah ya sa wannan abin ya yi kuɗin ne ya shigo hannuna. Ko ya kuka gani?
Eh, hanzari ba gudu ba.
Ina jin ka.
Namu shiyan nawa muke da shi?
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Ka fi so a haka kenan a yi ciniki.
A yi ta dalla-dalla.
Ok, a yi dalla dalla. Shi kenan. Yanzu duk wanda ya naushe ni ina iyo zan ba shi naira 1,000.
1,000?
1,000 mana.
Haba Bello. A duba da hankali. 1,000. Me kuka ce ne? Ina laifi Bello a ce duk naushi ɗaya 5,000.
Shi kenan. Tunda abin da kuke so kenan, na yarda duk naushi ɗaya zan ba da 5,000. Amma da sharaɗi ni ma.
Me sharaɗin naka?
Duk wanda ya naushe ni da gaske zan rama. Kuma idan na rama zan rage wani abu a cikin kuɗin shi. Kun yarda?
Ba damuwa. Kowa ya iya allonsa ya wanke.
Kun yarda? Kira ta a waya.
Kira wata. Ke Zara,
Wayo!
kin san wani Bello? Dakata, yana hannunmu. Ai ba zancen lafiyansa za ki yi ba. Kin san abin da ake kira kidnapping?
Wayo!
Yawwa, bari dai ki ji muryarsa.
Wayo! Wayo! Za su kashe ni! Ciki na! Ƙafata!
To, kin dai ji muryar masoyinki. Zai iya dawowa gare ki in kika bi sharuɗan da muka gindaya miki.
Wayo!
Eh, to idan kina son masoyinki ya dawo gare ki, sai kin ba da kuɗi naira miliyan 30. Kawai shine mafita. Gashi bari ki ji muryarsa.
Wayo! Wayo Allah! Wayo ciki na! Wuya na! Kai na! Wayo za su kashe ni! Wayo! Ki taimake ni!
Wannan kaɗan daga cikin aikinmu. Idan har baki kawo wannan kuɗin ba, na rantse miki wallahi za mu iya kashe shi. Kuma da sharaɗi. Kada ki kuskura in za ki kawo kuɗin ki sanar da hukuma. Zan gaya miki inda za mu haɗu.
Wayo! Dan Allah kake zo da 'yan sanda! Za su kashe ni! Kake zo da 'yan sanda dan Allah! Wayo! 'Yan sanda kake zo da su!
Kin ji daga bakin masoyin naki, dan shi ya san halin da yake ciki yanzu.
Shi yasa yake gaya miki. To ki tabbatar da cewa kin zo da miliyan 30. Ba lallai ne na gaya miki inda muke ba, don ba nan za ki kawo kuɗin ba. Yawwa, idan kika ɗauko kuɗin, kin san kururuwan ka banza? Can za ki kai kuɗin, a can za mu haɗu.
Wayo! Wayo, za su kashe ni! Dan Allah ki sauri ki zo! Wayo! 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 Ciki na!
This is last warning.
Wayo! Kai wani rana sai janta kake da surutu. Kai kuma a janta wannan na janta da surutu kai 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 kuma kai kuma me ya ja min riga? A kakka buga mu. A kun ga dai bai kamata a ce ta zo ta gan mu a haka ba tare da mun na ɗan ji jiki ko yaya ba ne.
A kware kuwa.
Ya kamata a ɗan taɓa ka. Eh to yanzu kamar yadda na faɗa cewa duk wanda ya min naushi ɗaya ₦5,000, amma idan na ji zafi zan rama. Kun fahimta ne? Shi ke. Ka buga. In na ji zafi fa ni ba zan rama ba. To.
15,000 ai ya isa. 5,000 5,000.
Gaskiya na ji zafi a guda biyu. Ba zan rama. Sauran. Allah. Kuma sha guda. Normal. Sora kai, a ba da katakon da aka yi ba. Auna. Kai ba ba. Nawa kamar? Biyar. Da ni ma a rama biyar ɗin zan rama.
Bakan gizo. Ka shanye ruwan duka.
Ai na sha wuya da kuma Allah zai kawo kuɗin.
Amin amin.
Ina ganin keke na fi zan siya ma.
Kai hawa da Allah to. Na gode.
Driver! Driver! Mu je daga mota, mu je, mu je, ba ruwanka da damuwa na.
Wannan yaya ne haka?
Zara, ba zan bari ki aiwatar da abin da kike so ki aiwatar ba. Ina da yakinin cewa inda za ki kai kuɗin nan ko wannan za a yi miki.
Amir, me matsalan ka da damuwa ta ne? Ka san halin da Bello yake ciki? Inda ka san halin da Bello yake ciki ba za ka ce ka rabu da kuɗi ba. To ma wai shi in tambaye ka, kuɗin ubanka ne ko kuɗin ubana ne?
Ina da yakinin cewa wannan abin da kike so ki aikata, in dai kika aikata shi wallahi sai kin yi nadama.
Tsiyanka da talaka ke. Ina kai can da na sanin haɗa alaka da kai.
Na gode da yadda Allah ya halicce ni. Na ji ni talaka ne. Ya kamata ki gane cewa ke amana ce a gurina. Ba zan taɓa bari na zuba miki ido ki aikata abin da kike so ki aikata ba. Ki bari mahaifinki da ya bani amanar ki sai ya dawo, idan ya ga dama duk abin da ke so ki je ki.
Amir, dama zan baka ta ƙarshe. Idan baka matsa a gaban motar nan ba zan take ka in wuce.
Kar ki damu, duk abin da kika ga dama ki.
Haka ka faɗa?
Ƙwarai.
To dan Allah dan Annabi kar ka tashi. Ka jira ni.
Ba zan tashi ba. Ina nan a inda nake. Zara kenan. Ina nan a inda nake.
Me ke faruwa?
Ina son ka bige mu wannan banza talakan ne.
Bige shaja?
Ka bige min shi ko ba za ka yi ba ne?
To, ya zan yi? Hajiya. Bige shaja?
Na gaya maka ka bige shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai mai gadi, ka ɗauki banza talakan nan ka kai shi asibiti, idan ka je ka ce accident yayi, zan zo asibiti.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Malam Barau.
Ne.
Ya ne?
A, ya na ga ranka ba ce, me ya faru?
Bari kawai, lamarin Hajiya sai addu'a. Kawai muna cikin tafiya, Hajiya ta tsaye da ni. Kawai ta ce in bata motar ta. Kama gaba na in san ta yi.
Me ya faru?
Da kawai, wai in je in san yadda zan sani. Je in san ta yi. Hajiya ai sai ta yi.
Kamar da ta haɗa dangi da Fir'auna?
Kai ne baka san Hajiya ba. Ai lamarin Hajiya sai Allah da Annabi. Hajiya ba? Ai abinta sai Allah. In ban da Hajiya a ce wai burinta ba zai cika ba sai ta halaka yaron nan. Sai ta kashe shi burinta zai kwanta.
Sai kun kashe shi dai.
Ban gane sai mun halakar da shi.
Ba ita ta saka ba. Ka taka shi da mota.
A'a. To ya zan yi?
To har da kai a gabana ta sa ka take bawan Allah nan da mota.
Barau, ni fa umarni nake yi ma.
Umarni sai ka kashe mutum. Wanda ni Hajiya ta san ba zan yi wannan aiki ba.
Kai din?
Ya zan yi? Ta sani in kashe gwaran tafi in je in yi bara.
Kai gafara ta sa kai. Kai din ne ba za ka iya ba.
Ya zan yi kashe rai.
Hello? Eh, ga ni na ƙaraso wajen.
To ki ƙaraso.
To shikenan, na ji. To.
Hello?
Hello?
Kina ji na?
Eh, ina ji.
Ki matso gaba. Akwai dutse a gurin. Kin gani?
Eh, akwai wasu tarin duwatsu a gabana.
Ajiye kuɗi a kan duwatsun ki juya.
To shikenan, na ji, zan ajiye. To kuma shi special ɗin kuma ina zan ɗauke shi?
Ki yi abin da na ce miki ki juya. Kin ji?
Shikenan, na ji.
Allah Malam Barau, gidan nan sai kyau yake.
A gidan nan ana kula da shi.
Sosai sosai. Wallahi.
Kullum ƙara kyau yake gidan nan.
Hajiya tana ƙoƙari.
Ana kula da gidan nan. Direba. Hajiya ta ba lafiya.
Malam Barau ke, ai bari in gaya ma. Duk wanda ya haɗiye gatari ya zama bai gan shi.
Wannan fa.
Ba shi ba.
Bari Hajiya ta haɗi gata.
To ma ni ka san me yake damuna, Malam Barau?
A
Wai fa akan wannan yaron shine fa Hajiya fa ta tsunduma kanta a cikin wannan damuwa da bala'i. Gaya.
direba, mai gidan namu ne yaro?
A to yaro ne ma. Kai fa matsala na da kai fa ke. Kai fa munafincin ka da kutun gwilar ka shi yana ka zuwa ko ina. Gashi nan kullun kana bakin gate.
Ni ne munafiki?
An gaya ma munafiki. Kai bari in gaya ma.
Za ka ga munafiki. Cin ka kusa karewa a gidan nan.
In gaya ma Barau, bari in gaya ma Barau, ka fasa na raina Allah gaya.
Hajiya!
A kar ka da. Da kai abokanai ne, ka bari in na fita na je hira zan siyo ma waya. Zan siyo ma waya. Hajiya. An da zuwa Hajiya.
Me ku kuma kuke ta wani faman kira na?
Wallahi Hajiya, kwana biyu ne dan halin da na ga kike ciki wallahi shine gaba ki ɗaya.
Ba kuma kwana biyu ne muka.
To ina ruwanku da damuwan da na shiga? Munafukan banza, munafukan wofi. In kawo ku daga ƙauye ina ciyar da ku, kai na sa ka direba, kai mai gate, me ya damuwanku da damuwan da na shiga?
Ki haƙuri Hajiya. Ki haƙuri Hajiya.
Ko kuna da damuwa ne?
Ki haƙuri.
Munafukai kawai.
Ki haƙuri.
Kawo mutane daga ƙauye amma su zo su dinga sa min ido akan damuwa.
Salamu alaikum.
Ba iyakacin abu da sawu. Amin wa alaikum salam.
Zara, ke kuma ya na ganki a nan?
Kawai don sa halinka da ba ƙauye idan ka kawo kana ciyar da shi sai a hankali. Kawai damuwan gidana sun sa mai ido, damuwan gidana. Mujan
Ba za a koma ba Hajiya.
Ba za a
Yawa. Ka ga halin ka kenan. Yanzu ka gani da ba dan na yi sauri na katse ta ba da ka ji irin magana.
kuma magana ma tana wa mata ta ga ta zage ƙauye kuma kowa suna da ƙauyen nan. Hajiya tana da zafi, kyanta soja na gaya.
Hajiya akwai su soja.
Kyanta soja.
Hajiya akwai kai gafara can gaba.
Lallai ni Zara na ga ta gwani. Ashe haka yaudara take da zafi? Ji nake kamar in mutu. Sai dai kuma rayuwata kamar ba rayuwa ba. Kamar ƙarshe na ta zo.
Haba ke kuwa, sai ka ce ba musulma ba, ke kenan duk kalamanki babu tauhidi?
In ba ki ba Samira, ina ta ga tauhidi? Mutumin da kullum daga zagin iyayenmu har kakanninmu, duk wanda kika ga ya zagi talaka to ba shi da tauhidi.
Hanifa kenan. Kamar abin ya miki zafi ko?
Lallai kam abin ya min zafi.
Wajen darajar Allah ki yawo.
Allah da ma daga yau komai ya wuce.
Shikenan. Hanifa, Samira, yanzu me abin yi?
Yanzu kawai ranar bikin mu je ki masa bariki tunda dai ya ce shi mayaudari ne.
In ban da ke Samira, yanzu ni ina zan ga Bello?
Ina ce an ce a AKT za a yi bikin.
To shikenan, idan dai kuwa har abu ne insha Allah. To Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana daren lafiya. Sai dai kuma ina muku fatan alkhairi, Allah ya raba ku da mayaudaran maza kamar inda na samu na tsinci kaina a wannan mummunan hali.
Na wa kaina, na cuci kaina.
Samira, Sanu, ai da mun na riga na ga muku Bello na ba zai taɓa rabuwa da ni ba.
Masu Bello, ya zo ne?
Ai na san Bello ba lafiya ba saboda ba zai taɓa bari na a haka ba. Na san kuma yanzu yana dawowa ni zai fara nema.
Allah. Allah sarki Bello.
Na zaci ba za ki faɗi haka ba.
To, ke A wasiƙan da ya rubuto miki yana gaya miki inda yake ne kuma inda ya dosa.
Hanifa kenan. Na ga sai wani zaƙonyewa ke kike yi a masa fuska, ko kin ji daɗi ne?
Ni dai an ga wasiƙar da aka tura miki dan na san kafin a baki mu an ba mu.
Amma da ke samarukan ku da ba ko wanka ba su iya ba.
To a karanta mana mu ji me a cikin wasiƙa.
Yanzu za ku ji kunya.
Ba mu ji ba, ke kya ji kunya.
Ne ba, me kike nufi? A'a, Zara, ke haƙuri. Ai yau komai ya zo ƙarshe. Ba komai komai insha Allah. Samira, insha Allah ya wuce. Zara. Samira, a ina nake?
Kamanya a gida mana.
A gida kuma. Na zaci a kabari ne.
Oh, ba ki kai ga zuwa kabari ba tukunna da sauranki. Haba Hanifa, wannan ai ba abun dariya ba ne.
Da akwai abin da ya fi dariya da shi zan yi yau ɗin nan.
To Allah ya baki sa'a.
An zagi ɗan talaka, amma sai yau gashi ɗan talaka ne ke taimakon ɗan masu kuɗi.
Hanifa. Gashi mun zo tuntuna an hana mu shiga. Yanzu sai ki yi ƙoƙari ki canja masa asibiti, don wannan asibitin ba wai asibitin nan ba ne zai samu lafiya.
Shikenan, insha Allah zan je in samu doktan sai ya canza mana asibiti.
Hakan zai fi, ki yi ƙoƙari ki
Doctor, ya mai jiki?
To, jikin da sauƙi, amma ƙashin ƙafar nan nasa akwai ɗan matsala domin ƙashin ya riga daga-daga. Dole dai ina ganin ya kamata za a yi aikin ma ba a nan ba, saboda ba mu da facilities da ya kamata mu yi aikin a nan.
Doctor, ba za a iya gyara ba? Ko nawa zan kashe in dai kafan shi zai gyara. Dan Allah doctor, ka taimaka mu.
Kar ki damu, za mu iya ƙoƙarin mu, amma dole ne za mu referring ɗin ku to other hospital saboda ina ga ƙarshen sa ƙafan nan dole yankewa ya kamata a yi.
Allah doctor, duk halin da ake ciki yanzu, duk yadda za a yi a gyara, ko waje za a kai shi, ko nawa zan kashe zan bayar a gyara mai kafarsa. Doctor, ni kwata wata ma na asibitin bai mun ba.
To, ko da shike dama dai inda akwai facilities ni ne mai aikin a nan ɗin, to amma dole dai sai na referring ɗin ku. Samu damuwa. Yanzu bari in je in referring muku takardun da za a referring ɗinku to other hospital ko?
Shikenan, dan Allah doctor, ka taimaka ka ɗan yi sauri.
Ba komai.
Inna lillahi.
Likita, abin da ban gane ba har yanzu shi ne, Ga alamun kamar an canza min asibiti. Ni kuma na san cewa ba ni da gatan da za a iya kawo ni irin wannan wurin domin a bani treatment ɗin da ya kamata. Ga shi har na ga na riga na samu sauƙi yadda ya kamata. Amma ban san duk wa ya ɗauki ɗawainiyar wannan kulawar da aka bani ba.
Well, abin da ya faru shine dama na maka alƙawarin cewa da zarar Allah ya baka lafiya zan baka labarin abin da ya faru da kai. Domin lokacin da aka zo mana da kai a sume, ƙashin ƙafanka ya riga ya rugurgu. A lokacin ne na tabbatar da cewa dole sai an maka aiki, ta ma a yanke ƙafa. Kuma ba mu da wannan facilities ɗin a wannan asibitin. Shi sa na referring ɗinka zuwa asibitin da za a je a yi maka wannan aikin. Hakika wanda ya yi ƙoƙari ɗawainiyanka da biyan kuɗin bil ɗinka gaba ɗaya na asibitin nan ba kowa ba ne illa wacce ta jawo maka sanadin accident ɗin nan.
Kana nufin Zara ce ta kawo ni nan?
Ƙwarai kuwa. Sa'an nan kuma hakikanin gaskiya ta yi iya ƙoƙarinta domin ta kashe kuɗi a kanka sama da 200,000 domin ganin ta ga ka dawo da lafiyanka.
Ni ke ce ra'ayina, ni ke ce ƙudirina, ni ke ce uzurina, aure ne a gabana.
Ni ba ka ra'ayina, ni ba ka ƙudirina, ni ba ka uzurina, aure ba shi gabana.
Ƙaunar sanki da rana, ya soke ni da zana, ya ishe ni da ƙuna, lafazin sanki gurina, aure ne a gabana.
Ni ba ka ra'ayina, ni ba ka ƙudirina, ni ba ka uzurina, aure ba shi gabana.
Soyayya mai gaskiya, ƙiyayya ba gaskiya, ba na san ki ki sha wuya, wanda ya so ka da gaskiya, kai masa so guda ɗaya.
Kai ka wuce a gabana, kai matsa a gabana, kai ka bar uzurina, kai ka bar uzurina, aure ba shi gabana.
Ni ke ce ra'ayina, ni ke ce ƙudirina,
Ni ba ka uzurina, aure ba shi gabana.
So gare ni da gaskiya, so ki ban baki ɗaya, kar ki bar ni na sha wuya, kar ki bar ni na sha wuya, sana'arin ki mu zama ɗaya.
Soyayya ba ƙarya, ƙiyayya fa guda ɗaya. Soyayya mai gaskiya ya fi so fa da ƙarya.
Ni ke ce ra'ayina, ni ke ce ƙudirina,
Ni
Saki a damuwa, Bello ya saki a ɗimuwa. Zan cire ki a damuwa, zan cire ki a damuwar Bello, dan Allah ki ji kaina.
Ni ba na son damuwa, Bile sana a ɗimuwa, Bile sana damuwar son sa aure ba shi gabana.
Ni ke ce ra'ayina, ni ke ce ƙudirina.
Ni ba ka uzurina, aure ba shi gabana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam.
Malam Amir, da alamun sauƙi ya samu.
Kana cikin farin ciki da walwala.
Wani mafarki ne yanzu ne yake bani mamaki.
Kamar na mai fa?
Gaskiya mafarki ba gaskiya ba ne. Wai mafarki ne fa yanzu wai ni ne nake son Zara zan aure ta. Wai har ina binta tana mun wulaƙanci.
Wanda abun Amir, ina kai na Zara?
Wa ya sani abu a duhu?
Ba amin ba. Ba amin ba gaskiya. Alhaji, barka da zuwa.
Amir, ya cikin naka?
Jiki alhamdulillah.
Kai Amir, kana da damuwa sai ka rinka nuna kamar baka da damuwa.
Haka ne. Ka san idan mutum yana rai bai gama ganin halitta ba.
Gaskiya ne.
Na gode ƙwarai da gaske.
Amir, ina son wannan ƙarfin imanin naka. Allah ya ƙara sauƙi, Amir.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ah, Alhaji, Doctor, barka da zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina godiya da irin kula da kake da ɗana Amir.
Ba komai, ka samu damuwa Alhaji. Ai wannan aikin mu ne.
Masha Allah.
Masha Allah sannan. Ah, Amir.
Doctor.
Ya ka ƙara ji da jiki?
To, jiki alhamdulillah.
Ka sannu Amir. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya ko? Amir, albishirinka. Yau dai insha Allah ina sa ran za ka kwana a gidanka. Insha Allah.
Doctor, yanzu sai a yi prepare min duka bills don in samu a zuwa biya ko?
Wannan kar ka samu damuwa Alhaji. Zara ta riga ta clear din komai da komai.
Ta biya?
Ta biya komai da komai Alhaji.
Shikenan. Godiya nake, doctor.
Ba komai insha Allah. Thank you very much. Sai ku sako.
Masha Allah. Zara, inda za ki yarda da kuɗin da abubuwa ya mana kyau ni da ke.
Abba, ai ni ne gaban da zaɓi da yanzu ya wuce.
Zara, ƙudurin da yake zuciyata shine ina son ki auri Amir.
Abba, Amir kuma?
Amir.
Nakashashen gurbin za a aura, Abba?
Kin manta waye na kasa shi?
Abba, Abba, nakashashen gurbin yanzu ni zan da aura.
Kin manta ke kika na kasa shi? In ko Zara har ba za ki auri Amir ba, to kina so Amir ya shiga wani hali, ko kuma kina son Amir ya koma bara. To ina son gaya miki Zara, in har Amir ya koma bara, to ke kuwa za ki koma tsince-tsince a tanda.
Abba, na amince za a aure Amir, amma Abba in bai amince zai aure ni ba.
Dama amincewar ki nake nema.